بسم الله الرحمن الرحيم.
Sannan Balarabe in yana so ya zagi mutum zagi na ƙarshe, yakan ce da shi ya bin galfa, ya ɗan matar da ba a cire wa beli ba. Saboda idan wadda ba a cire mata wannan ba, in ta girma da kyar za a waye gari mijinta ya ishe ta, sai na mijinta ya mata kaɗan. To ana ɗora mu ne akan wannan wanda Ƙur'ani yake ta nuna mana cewa su muƙiya musulunci kullum, wato la ya'lunukum khabalan wa duma anittum, ba sa sako-sako wajen jefa ku cikin fasadi, abin da za ku sha wahala suke yi. Saboda haka idan yara mata ba a yi musu wannan ba, za su masu ƙarfin sha'awa da za ta fi ƙarfin mijin aure. In ku abin ya fi ƙarfin mijin aure, ba abin da za a yi la a tsallake wannan da Allah yake cewa wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina faman ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun. To abin da zai biyo baki, saboda haka daidai ne, kuma wanda suke yi sun iya. Haka nake ƙara jan hankalin wanzamai masu wannan abin su ƙara koya 'ya'yansu su zama sun iya, an ci gaba da wannan abin da iya da kakanni suka tafi, kuma abin da Annabi alaihi salam ya zo mana da shi. Maganar cewa wai ai abin da suke ba shi da kyau, ba haka ba ne. Masu hankali ne kuma sun gada, suna yin sana'a ne domin ceto ɗan adam. Ba za a gidadantar da su ba a ce wai suna amfani da wata aska mara kyau ko ba wanda yake wani. Suna yin abin su yanda ya kamata, suna kulawa da tsaftar komai nasu. Saboda haka a saki jiki a yi wannan abin domin daidai ne da shari'a. Idan mutum ya ƙi jin wannan abin, to gaba zai samu sakamakon da ba kuma zai iya warwarewa ba. Saboda haka wannan shine abin da nake faɗa akan wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam.
Wai su mijinsu su huɗu ne, to kuma ba shi da lafiya. Ita ta hudun ce take ta ƙoƙarin ta kamar magani, to amma in ta ba shi baya ci, baya amfani da shi. To kuma su gashi a zaune suke haka, ga yadda yake ciki, kuma wace shawara za a ba su, domin sun yi nemi magani ya ƙi nemi magani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai su da shi suke yi ko ba su suka aurar da kansu ba, shi sa shari'a ta ce a aurar da mace. In abin ya ƙi tsakaninsu su da shi, don haƙƙinsu ne, sai su gaba wa magabatansu da suka bashi, su nemi nasa ‘yan uwan ya nemi magani. Idan mutum yana neman magani, shari'a tana bashi wa shekara ɗaya kawai. Kuma a lokacin da yake maganin, ko da ya gama da wata larura wadda ya kasa ci gaba da yin wancan, in shekarar ta cika, in dai ba matar ce ta ce ta haƙura ba, alƙali zai raba auren. Ko yanzu suka yi, alƙali zai raba auren, ba zai bar su haka ba. Saboda haka su nemi magabatansu, a nemi nasa, a san yadda za a yi. Wataƙila ita in ta ba shi maganin zai dinga wani zace-zace, ya ɗauka wani abu za ta masa, amma a ƙoƙari ya samu magani ɗin. In bai samu maganin ba ne kuma, wannan ya rage nasu shawara, domin su ne masu haƙƙi. Musulunci ba zai sa musu baki ba. In sun ga ba za su zauna ba, su za su nema. In sun ga za su zauna, haƙƙinsu ne. Wannan shine abin da zan iya cewa. Allah ba shi lafiya, Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Game da fara haila, malam, wace shekara ne ake farawa? To shi ne wata take tambaya ana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan ba a iya yankewa a ce shekara kaza, saboda ya danganta ga iyali zuwa iyali. Ƙa'ida ce da kuma nahiyar zafi da nahiyar sanyi, nahiyar da ake zafi da nahiyar da ake sanyi, duk kowanne suna da bambancin lokacin farawa. Haka kuma ya danganta da zuri'a zuwa zuri'a. Wata zuri'a suna farawa da wuri, waɗansu ko ba sa farawa da wuri. Amma mafi yawa akan samu wata daga shekara 9 take farawa, sannan akan je kamar shekara 12 sai a fara, wata kuma takan wuce haka. Wannan shine abin da zan iya cewa, ya danganta ga zuri'a. Kuma shine ya kamata daman mata su lura wajen kiyaye gado, kiyaye gado, yadda za su dinga fahimtar yadda zuri'a take. In zuri'ar su ba su yi da wuri ne, su sun sani. In sun haifi 'ya'ya, za su kula da su a daidai wannan gabar. Wanda ba sa yi da wuri za su sani. Wani abin da ake yi kenan. Kuma da yanayin da suke yi ɗin, shi ma zuri'a ce. Zamanin sai na Ali radiyallahu anhu, an sami wata ta ce ta gama idda a cikin kwana 30.
Sai na Ali ya tura wa Shuraihul Qadi, wani alƙali da ƙwararre zamanin sahabban Annabi alaihi salam, da aka kai masa aka ce ga wata ta gama idda a kwana 30 kuma jini take. Sai tambaye ta yaya, sai ta ce ita a rana ɗaya take, in ta rana ɗaya wannan lahazar sai ya ɗauke, bayan kwana 15 sai sake zuwa, in ya zo a ranar zai ɗauke, bayan kwana 15 sai ya fara sai sake zuwa. Kaga ta yi misali ran 1 ga wata, ran 15 ga wata ta yi, ran 30 ta yi, kaga wata ɗaya ta gama. Amma bai yadda ba alƙalin, sai da ya ce a je a nemo 'yan mazazar ɗinta, 'yan mata, mata wanda suke mazazar da mahaifanta da nasu duk wato ɗaya suke. Aka je aka nemo banatul umumati, sai bincika su ya tara su, san wannan magana bai ce yaya masu yin al'ada a cikinku, ko ce ta faɗa. Sai ya samu wata a ciki ta ce ita a wata tana yi sau uku, tana yi a farkon wata kuma a iya rana yake ɗaukewa, a tsakiyar wata ta yi kuma ran nan ya ɗauke, a ƙarshen wata ya ɗauke. Sai rubuta sai na Ali radiyallahu, sai ce na yadda alƙali ne kai, domin da banatul umuma ake ganewa 'ya'yan da suke 'yan mazazar, kamar yadda ake yanke sadaki haka ake gane irin waɗannan abubuwan. Wato ku mata ku ne kamata ku tsaya ku kula da irin waɗannan abubuwan, domin za ku fidda mutane, hatta masu shari'a. In matsala ta taso ta harkar 'ya'ya ko ta harkar auratayya, mai shari'a yana rubuta takarda ya ce a kai wa mata su fidda kotu daga rintsi. Ko muktasar ka duba za ka ga yana cewa wasu ilan nisa'u. To amma abin takaici yanzu akwai alƙalin da ya zo har gida ya same ni ya ce a inda yake kotunsa a ƙaramar hukumar ya rubuta takarda akan mace mace ta fidda kotu daga rintsi, an ce duk ƙaramar hukumar ba a samu mace da ta sani ba. To da haka ya kamata mata a kula, al'adarmu da aka gada ta mace za ta iya gane abu, ya kamata mu sani ba da na'ura ba. A ƙoƙari a kiyaye. Akwai wadda na sani uwa ce a gurina, idan ta kalli hannun mace kawai ta taɓa, ta kalli tafin hannun taɓa, sai ce namiji ne a cikinki ko mace. In ta ga mace aka ce naƙuda, ta kalle ta sai ce ina ba dai naƙuda ba, sai nan da kwana kaza kuma sai an yi hakan. Ko ta ganta da safe tana naƙuda ce ba haihuwa ba ce, amma in aka kai gobe a zahar kafin a gama kiran sallah za ta kuma sai ga ta haihu din. Kuma in ɗan ya juye tana kallon uwar da tafin hannun za ta duba ce ɗan ya kwanta, kawai ta kalle ta kawai ɗan yatsa za ta sa ɗan ƙuri ta ɗora hannunta ta doki 'yan yatsu nata a hannu tas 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 tas, sai ta ce ya koma, ta shike sallah raka'a biyu, shikenan ya koma daidai. Iyawa ce. Amma yanzu duk mun bar irin wayannan suna mutuwa, ba wanda yake ganin wani abu ne. Da ƙwarewa ake samu, ƙwaƙwalwar da Allah ba ɗan adam ta fi kowace irin na'ura. Saboda haka ina jan hankalin mata lallai a kula a koma wannan abubuwan da Allah ya bamu na basira, wanda da mata ne ake samun nasara a kotuna in wayan tsawa suka rikice. To in ba su iya ba, to abu zai zama adalci zai kasa fita. Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم.